ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 4 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya da 9 ga watan 7 shekara ta 2024. Kamar da mai gabatarwa ya gabatar cewa mu haɗu ne a wannan cibiya mai tarin albarka don wa'azi da karantarwa na ilmomi na addinin Musulunci. Da fatan Allah mana jagora ya kuma jagoranci wannan makaranta da wannan cibiya. Kafin mu je da nisa, wannan karatuka da ake duka gabatar, an gama za a iya samun su a cibiya, wato kafa ta yada labarai, ta bayanai da hadisai na da bayanai da karatuka na addini ta mu ta Annasiha TV a Facebook ko kuma a YouTube, Telegram, TikTok da duk sauran wuraren da ake yadawa Annasiha TV. Insha Allah za a samu duka wannan karatuka din da waɗansu ma da suke da alaƙa da wanda wasu za su biyo ba, don muna da mashiro na karantar da ƙananan littafai a wannan cibiya mataki-mataki, saboda duniya ta zama guda ɗaya. Wani ba zai iya zuwa kusa ba, amma daga nesa sai ga yana ƙaruwa, ana fa'idantuwa insha Allah ta'ala. A dai wannan cibiya ta Nasiha TV da akwai wannan. Sannan karatukan Sheikh Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, duka ana iya samun duka karatukan shi na hadisi, na tafsiri, na duk sauransu a cikin wannan cibiya. Haka nan tafsirin Malam Ja'far Mahmud ana samun su duka a cikin wannan cibiya ta Annasiha TV. Allah samu dace. Da haka ko mutum ya misin na jiya ko ya samu ta in je zai ga bidiyon, ga audio insha Allah. To Allah samu dace. Kuma a iya bincika a tuntuɓi su masu Annasiha TV din insha Allah ta hanyar lambar su mai 08063836963, 08063836963. Insha Allah da za a samu wannan katuka da sauransu. Alhamdulillah, a jiya mun fara karatu a cikin wannan Baikuniya din da muqaddima. Kasancewa lokaci ya ƙura, yau muke da shi kawai, kuma kwata-kwata jiya hadisi a wannan baiti guda bakwai kawai aka yi. Da haka za a yi haƙuri, za a dunkule karatun ayo ba kamar na jiya din ba, saboda mu samu mu gama karatun insha Allah. Abin da makaranta mafi muhimmanci jiya shine magana game ta'arifin hadisi sahihi. Maka cewa kafin hadisi ya zama sahihi sai ya cika sharɗa guda nawa? Yawwa, sai cika guda biyar. Na farko mene? Ittisali sanad. Na biyu mene? Adam mushizu. Na uku mene? Adam illa. Na huɗu ga mene? A samu adala a cikin rawi din ko? Na biyar ga me kenan? Tamamu dabt. Tamamu dabt. To ya cika wani ya zama hadisi, ya zama sahihi ko? To hadisi hasan kuma ya ake a samu hadisi hasan? Sharuɗan shi ne guda nawa? Guda biyar ɗin can, amma a nan biyar sai a samu raunin hadda ɗin, ya zama hasan. To shi ne aka ce duk hadisin kuma da ya kasa kaiwa mataki na hasan ya zama mai kenan? Ya zama da'ifi. Sannan mun karanta cewa duk abin da aka jingina manzon Allah sallallahu alaihi na qaulun, fi'lun, taqrirun ko, ya zama mai kenan? Marfu sunan shi kenan. Duk abin da aka ce annabi ya ce sunan shi mene? Marfu. Da haka in kana karatu alfahari zaka ji an ce rafa'ahu fulanun. In an ce rafa'ahu fulanun, kakai irin na malaman mu na da sai a ce wane ya daga shi. Dan daga cikin amfanin karatun islam hadis, kana zuwa cikin littafai za ga suna waɗannan yarurrukan.
Za ka ɗan ce rafa'ahu fulanun wa auqafahu fulanun, rijaluhu thiqatun wa kaza. Za ka ji kalmomi wanda in baka fahimta ba sai ka fassara su da yaren Larabci, kana fassara kuma sai ka faɗa rami. Ina fatan fahimta. Rijaluhu thiqatun, kafafuwan shi aka kafa suke. Wannan fassarar ba wai wasa ba ne, mu mun ganta a zauruka da ake koya mana karatu da wa rafa'ahu fulanun, wane ya kawo ya daga shi, wa allaqahu al-Bukhari ko rawahu al-Bukhari ta'liqan, Buhari ya rawaito shi a rataye. To kaga wannan duka da Larabci suka fassara, me ya ja masu faɗa wannan kurakuran? Kaga tun da aka kwanci abun a kuskure, to ma'anan ma definitely ta zama kenan kuskure kenan. To Allah ya samu dace. To dan ka an ce marfu'i ana nufin hadisin da aka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Idan kuma hadisi magana an danganta ta zuwa ga tabi'i ne, ita kuma ya sunanta? Al-maqtu. Masha Allah, barakallahu fikum. To shine na gaba zai ce wal musnadul muttasil al isnad min rawihi hatta al Mustafa wa lam yabin wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil musalsalun qulwa ala wasfin ata mithlu ama wallahi anba'ani al fata كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد أنكرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل. To bari mu gama da wa'annan tukuna. Malai ce wal Musnad, daga cikin anwa'ul hadis ko a samun hadis yake idda ɗin nan ko. To wal Musnad, akwai wanda ake cewa Musnad, da aka ce Musnad. To Musnad a wajen malaman hadisi yana ɗaukar ma'anoni daban. Akan ce Musnad ana nufin style na rubutu, kun gane? Sai a ce Musnad Imam Ahmad. To me ake nufi da shi? Kaji an ce waje a fil Musnad Imam Ahmad ko wa auradahu Ahmad fi musnadihi. Abinda suke nufi shine tsarin alphabetical, wato alphabet ake bi wajen rubutu na malamai. Sai a ce bari sai ce misali hadith Abi Bakar ko a hadith Abi Bakar Siddiq. To a wannan yanzu tsarin shine zai ta kawo hadisan Abubakar ne, ba wanshi da baban da hadisin ya fada. Abin da ke nufi babi a matsala ta fiqhiyat, kun gane? Yanzu ai a fiqihun kana kanta Bulugul Marami misali, ko ka ce Sahih Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi, ai kaga za a yi babu wudu'i ne. Duk hadisin da aka kawo yana da alaka da mene? Alwala. To amma Musnad shi ba haka yake ba. Shi za a ce a hadisi Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, to duka za a kawo, da wanda ya magana alwala, da wanda ya magana sadaka, da wanda ya magana mai, duka a ina za a zuba su a cikin wannan. In ya gama sai ce hadisi Umar misali Ibn Khattab, hadisu Aishata. To wa irin wannan tsarin ana ce da shi, wannan style na rubutu ana ce da shi mene? Al-musnad. Da haka masanid suna da yawa tafiya da aka rubuta, banda na Ahmad bin Hanbal akwai na Abu Ala al-Mawsili, akwai na wani, ga sanan da yawa da malamai suka rubuta. Har ta kai suna ware sunan sahabi guda da ce Musnad Aisha ta kaɗai a mata rubutu da dai sauransu. To amma ba shi ake nufi a nan ba, ina fatan fahimta. Wanne ake nufi Musnad a nan? To ya fasa ce al-muttasilul isnadi shine wanda isnadin sai ya samu ittisali kamar da muka yi bayani jiya. Al-muttasilul isnadi min rawihi, tun daga marwacin shi na farko kenan, daga ɓangaren musannif kenan. Kai ne Bukhari ka ruwaito hadisi tun daga kai, ko kai ne Imam Malik, ko kuma kai ne Muslim ko Abu Dawuda ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah. To tun daga ɓangaren kai zama isnadin ya sada juna hatta Mustafa, har ya kai ga Annabi Muhammad, shine al-Mustafa din, zababban Allah madaukakin sarki. Walam yabin, ya zama kuma bai goce ba, ba a samu goce a cikin shi ba. Ai walam yabin walam yanqati. To wannan shi ake cewa Musnad.
Ina fatan fahimta. In ka sun ce Musnad a istilahin hadisi, to sukan nufi wannan din. Me zai taimaka ka bambance da sauran masanid da ake nufi a cikin musnad hadis? Shine qara'in. Wacce magana ake yi? Ana magana ittisali ko inqita'i, sai ka ji an ce asnadahu fulanun. Misali a ce maka asnadahu Abu Huraira ko asnadahu Muhammad bin Sirina, ma'ana ya kawo shi isnadi tigan tigan kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. To wanda sai taimaka gane wannan ake nufi kenan. Yawa, to shi in aka samu tiryan tiryan tun daga nan har zuwa ga manzon Allah, kamar da malai kawo, sai a ce da shi mene? Musnad. Ina fatan fahimta. To wasu malaman kamar da kuka ɗaji wasu gyara a nan wajen cewa shi ma saboda ai waɗannan ƙa'idojin ilimin hadisi ba akan al-ahadisul marfu'a ne kaɗai suke aiki ba, suna akan hadisi a cikin al'atharul al-mawqufa wal maqtu'a, suna aiki a kansu. Za mu zo mu je idan magana ta tike kan sahabi, Abubakar ne, Abu Hurairah ne, Jabir ne, Aisha ne, wane ne, Ali bin Abi Talib ne, idan magana ta tike kansa bai kai ta zuwa ga manzon Allah ba, ana ce da wannan magana mawquf, mawquf kenan. To in mun ji cewa idan akan tabi'i ne ana ce da ita mene? Maqatu. An fahimci wannan abun ko? To su biyu nan haɗa su ba a ce da su hadisi. Ko fahimci wannan abun? Ba a ko da ka ga sana haddasana fulani qala akhbara fulani an fulani qala Abu Hurairah kaza kaza, ba ka ce hadisi ba. Ina fatan fahimta. Akwai sunan da malamai suka shine al-asar. Kun fahimta? Sunan su asar, maganar sahabbai, tabi'ai, sun sunan su asar. To su ma din ba haka kurin malamai ke aiki da su ba, ana bi a ɗakin ɗakin a ga sun tabbata zuwa gas ko ba su tabbata ba. Ina fatan fahimta. To don haka ana cewa wannan asari ne mausuli ko musnadi, Musnad ko irin wannan hukunce hukunce a kansa. Da haka hukuncin suna hawa kansa. Sai ya ce to abin da ya kamata ce a wajen wal musnadul muttasil isnadi min rawihi lil muntaha wa lam yabin. Ya ce lil muntaha ne saboda a cire cewa sai in ya kai ga manzon Allah. Kun gane? Idan ya tike ga tabi'i ne ma the same da hukuncinsa da za a bi mazajen a kalle su. In ya tike ga sahabi ne, shi yasa ce lil muntaha. Kun fahimci Musnad ai? Wa musnadul muttasil isnad min rawihi lil muntaha, lil muntaha. Ai haƙuri, akwai dan mura ne. Amin. To an fahimci wannan. Sai nau'i na gaba, wa ma bi sam'i kulli rawi yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil. Yace wa ma bi sam'i kulli rawi, hadisin da ya zama kowanne marwaci an tabbatar da ya ji ga dan uwansa. An fahimci wannan abun? Yattasil isnaduhu, wanda ya zama isnadinsa an samu ittisali, saduwa da juna, lil Mustafa, irin wancan shi ma lil muntaha ko lil Mustafa, sai ce fal muttasil, wannan shi ake ce muttasil. Me bambancin wannan da wancan kenan? Wancan isnadi aka samu, ittisali ko aka samu, ta iya yiwa a samu ne adamu sama, ba a ji ba a zahiri ga ittisali, amma ta yi wane bai ji daga wane ko bai wuce hadisin wane kaza ba. To amma wanda aka bi ɗakin ɗakin aka tabbatar gashi zirin zirin ya sa da juna, sannan an samu tabbaci isnadi ne wa'ana kowa ya ji daga kowa, sai a ce wannan hadisi ne muttasili. Da haka kenan umum wa khusus, dukkan hadisi muttasili musnadi ne, ba dukkan Musnad ne muttasil ba. An fahimci abu? Domin duk muttasil sai ya sami juna zai zama muttasil. Shi kuma akwai ƙarin kowa ya ji daga kowa. Shi ko Musnad akwai zahirin ittisali, amma akwai sauran bincike a ce kowa ya ji daga kowa. To dan an gama wannan ake sai a ce mashi na'am, a sa mai sa sunan shi muttasil. An fahimci wannan abun ko? To yana nan za ka san ce ausalahu fulano wa auqafahu fulano, wane ya kawo shi muttasili, wane kuma ya kawo shi mawqufi. Dole yaron zaka kallon sa a cikin hadisai. Yace to hadisi na gaba musalsal, nau'i na gaba shine hadisi musalsal.
Shi kuma wannan binciken da yake yi, wato abu ne na ƙarin armashi. Ina fatan fahimta, wato ƙarin armashin karatu. Musalsal sai ce ƙulma ala wasfin ata. In ga a tambaye ka me musalsal, ka ce shine wanda zo a bisa wata siffa ta musamman. Ma ala wasfin ata, wanda a bisa wata siffa ta musamman. Min misali, ce misalin kwatankwacinsa, ka ce amma wallahi an ba'anil fata, ce wallahi an ba'anil fata. Sanda za ka karantar da karatun sai ka ce amma wallah an ba'ani Muhammad bin Isma'ila al-Bukhari. Shi ma da zai karantar sai ce amma wallah an ba'ani Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi. Shi ma zai karanta sai ce wallah an ba'ani Sufyan bin Uyayna. Haka kun bayyana. Yanzu ya zo da ƙarin wata sifa badan abin da muka sani ƙala haddasana ko an ba'ana ko akbarana. To yanzu ya zo da wata siffa ta wallahi akwai abin nan tasassuli da rantsuwa. Kun gane? To wannan siffa ka gano ta siffa, sai ce kaza ka qad haddathanihi qa'iman. Haka nan idan malami da karanta da sai ce haddathana, haddathani fulanun hadha alhadith qa'iman ko haddathanihi qa'iman. Shi ma wance yi da wannan salsala din da wannan siffa din mazaje suka kawo shaka. To sai a ce wannan au ba da an haddathani tabassama, ko bayan da malai karanta da hadisin yayi murmushi. An fahimta ko? To sai a ce shi ma nan musalsal ne. Wancan na farko sai a ce musalsal bil qasami, dan rantsuwa ta shigo ciki. Wannan musalsalun bil qiyam, wancan ko musalsalun mene? Bil tabassum. Yawwa, an fahimta ko? To wannan ba su kenan ba fa. Kuma tasalsul ma yana zuwa da suna, a ce muhammadis gefe, a ce a haza hadisin musalsal bil muhammadiyyin, ko kuma zo da an ana musalsalun bil an ana, ko zo bil tahdith, haddasana haddasana zuwa ƙarshe za ce musalsalun bil tahdith. An fahimta wani abu? To waɗannan dukansu ba sa nuna raunin hadisi ko ingancinsa, sai dai ƙarin armai cewa to yanzu wannan karatun wanda ya kawo shi da wannan sifa ɗin ya nuna mana bayan haddace karatun ya haddace har yadda aka karantar da karatun ba. Kun gane abu? Ma'ana ya haddace karatun kuma ya haddace har yadda aka karantar, to ka zai ƙara ƙarfi. Ina fatan fahimta. Amma rashin haka ɗin kuma bai sa raunin hadisi ɗin. Allah samu dace. Wannan shine ma'anar musalsal. Nau'i na gaba na ce azizun marwi ithnaini aw thalatha, mashhurun marwi fawqa ma thalatha. Yace hadisi aziz nau'i ne wanda bai sashi a bracket ba a nan ko to ko sashi a bracket, shi ma nau'i ne na hadisi. Azizu, akwai nau'i na hadisi mai suna aziz marwiyu ithnaini aw thalatha, shine riwayar mutane guda biyu aw thalatha ko mutane guda uku. An fahimta ko? To sai kuma ya ce mashhur, shi ma ku sashi a bracket, shi ma nau'i ne na hadisi. Mashhur, akwai hadisi kuma mashhur marwiyi fawqa ma thalatha, ruwayar sama da mutum guda uku. Yanzu wannan baitin yana mana tattauna matsalar nau'in hadisi guda biyu. Akwai nau'in mai suna aziz, akwai nau'in mai suna mashhur. To aziz din shine a nan malam ya ce marwiyu fawqa ma thalatha, wato ruwayar ko azizun marwiyu sunaini aw thalatha, ruwayar mutum biyu ko mutum uku. To wannan shi ake cewa mene? Aziz kenan. To kada mu ɓata lokaci a wajen. Wasu ma malamai sun mai gyara a nan, shi ma malam suka ce abin da ya kamata a ce marwiyu sunaini, azizu marwiyu sunaini ya bahasa, azizu marwiyu sunaini ya bahasa. Wannan gaskiyar kaza suka ce aziz shine ruwa mutum biyu kawai, ya kai mai bincike, domin cewa a au thalatha daga ba malamai sun a baya can akwai masu ganin cewa ruwayar mutum biyu da ta mutum ko ana ishe ta aziz, amma bincike karatu ya kakkare cewa malamai mutaakhirun sun tabbata akan cewa hadisin da ya kai ya samu mutum uku suka rawaito shi ya faɗa gidan na gaba ne, shine mashhur. An fahimta?
Amma aka samu mutum biyu ne kawai, to shi da ake cewa mene? Aziz. Me wanda yake nufi kenan? Hadisi a ruwaita shi akwai ɗabaƙat, ɗabaƙat ruwat. Misali sahabbai za ka ɗauke su mene a matsayin mene? Ɗabaƙa guda ɗaya. In kasa wannan, akwai kuma suke kasa sahabban su ma mene? Gida uku. Amma a wannan lambarin ana kasa su a ɗauke su a matsayin guda ɗaya ne kawai. Haka nan tabi'ai ɗaliban sahabbai akan kasa su a wasa kibaru tabi'ina, a wasa sigaru tabi'ina. Ina fata an fahimci wannan abu. Haka mabiyansa ake kasa su kamar da al-Imam Ibn Hajar ka cikin Taqrib ta a cikin muqaddima nashi. To kowace ɗabaka ta karatun, ina fatan fahimci wannan abu, idan aka zo aka samu ga wata ɗabaka mutum biyu ne kawai suka karar da karatun, to wannan hadisi sai zama mene? Aziz kenan. Misalinsa ko? A ce tun daga ɓangaren sahabbai da aka ruwaito karatun, misali a ce sahabi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar suka ruwaito. Ko fahimta? A ɗabaƙan na gaba su ma aka samu haka suka ruwaito, ɗabaƙa na gaba aka samu haka suka ruwaito, sai aka rashin sa a wannan ɗabaƙa ɗin kawai na suka ruwaito hadisin mutum biyu. Ko da daga baya an samu haka ɗabaƙar ga sunan sun ruwaito. Yanzu wannan lamba da aka samu ita kaɗai ta mutum biyun nan kawai ta mai da hadisin ya zama kenan aziz. Ba wai aziz ana nufin mutum biyu cikin sahabbai, cikin tabi'a biyu, haka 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 haka, ba wani hadisi ga wannan sifa din. Kun banci abun ko? To amma me za a hukunci shine inda lamba mafi kankanta take, to da shi za a yi hukunci a nan wajen. Shine aziz maruf ne aw sala maruf, aziz maruf ne ya bahasa. Ina fatan kun fahimci wannan abun, an gane ko? To amma da tun farko misali, to kuma da zai zama ki ɗayan nashi shine mashhur, to a nan da zai kai lamba uku kuma, to ya tashi daga suna mene? Aziz, ya koma kenan mene? Mashhur. An fahimta? Ya koma mashhur kenan. To akwai ɗayan da malam kwata-kwata bai kalle shi ba, bai bayani shi a nan ba, shine almutawatir. Shi da a samu adadi mai yawa tun daga sabai, kamar nan duk ɗauka su ne sabai. Ka ganin ya kai wajen mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 misali. Nan ma haka ya ɗebo da yawa haka, sai zama hadisin duka gaba ɗaya zo da wannan yawa ɗin duka har zuwa ƙarshen sa. To shi kuma sunan shi mutawatir. In hadisi ya zama mutawatir ne, daga ɓangaren ɗabakar sahabbai rututu, ɗaliban su rututu, na biye da su rututu, na biye da su rututu, haka har zuwa ga lokacin da aka dawwana aka rubuta hadisin altafai, to sunan wannan hadisi almutawatir. Idan an sami irin wannan hadisin almutawatir kenan ko, to shi wannan kawai malamai su ce kai tsaye ingantacce ne, ba amma wani tantama a kansa. Ina fatan fahimci wannan abun. To inda ma ake apply ɗin waɗannan ƙa'idoji muke kanta shine a waɗannan, a aziz da wani almashhur, sai ɗin da za mu karanta mai suna garib. Kun fahimta? Su uku nan ga su aziz, aziz ko, sannan akwai sai wanne? Garib. To in ka so wannan sunan suna ake ce da su ahad, sunan su kenan. Su uku in aka haɗa su da aziz da mashhur da garib, sunansu shine ahad. An fahimci wannan abun? Shi ko wanda yake da yawa su ko mai kenan? Mutawatir. To shi mutawatir ba a wani bincike a kansa. Al-imamu Suyuti yana littafi al-azharu mutanafira fil akhbar mutawatira, yana tafi guda biyu rubuta akan inda ake samun hadisai mutawatirai da su adadin waɗannan hadisai din, kamar hadisin zuwan Annabi Isa nan gaba hadisi ne mutawatiri, duk da an samu wani yana hargoce suna ihun cewa wai bai inganta ba, saboda kamar da muka faɗa da ka suke yi ba da nassi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kamar hadisin shafa akan kofi, kamar hadisin zuwan dujal, da hadisi da yawa da suke mai hadisi ne mutawatirai akwai su. Ko fahimta? Muka ce mutawatiri ba a bincike a kansa, Saboda yanzu kamar ka ce Sardauna gina ABU ne, wani sai ce shi fa yana da shakka akan maganar nan. Kai wa ya gaya maka? Haddasana haddasana amman akhbaraka. Ina ba ta fahimta. To kaga wannan ya zama janun, saboda hadisi ne mutawatiri tun daga kan mu mu haka yi tawatan, kowa san Sardauna yi, na ƙasa mu ma sun san, na saman mu sun san haka, haka kan mu iya duk kowa san Sardauna gina ABU, ko kuma Sardauna ya zama prime minister. Don Allah za ka tsaya kana wani binciken wai sai an ga maka? Kai eh, wa ga maka? Ni ban yadda ba. To dole ka je na sukan hadisin Annabi Isa zai zo, Annabi Yajuju da Majuju suna nan da wai irin wannan matsala ya faɗa. Amma su malamai sun tabbatar da wannan, shi kuma mahaukaci ne. To amma idan hadisi, ina fatan fa ai ka gane, tsakanin da Allah, misali mutane da masu kuɗi suke lissafi, irin su Dangote, irin Abdulsamad Buwa, irin su Ebeko, ko wannan manyan masu kuɗi suke magana kuɗi, sai wani talaka wanda yake kan faɗo ta sana'a kuma da shi ake. Ina ba dan fahimta. Mu ɗauka wani talaka a wani ƙauye kawai sai ya yana musu do ina akan kuɗi, wanda dakal nashi bai wuce ya samu ₦500 ko 1000 a wuni ba, wai shi zai bayyana mana wannan mai kuɗi ko talaka a cikin waɗannan mutanen. An samu matsala hauka. Kawai ka ce a baka sadaka ka tafi kawai, shi kenan. Ko ba haka ba? Yawwa, su suka san mai kuɗi a cikinsu, ko ba haka ba? Idan Dangote ce wani mai kuɗi, to kawai sadaka. Haka ne ko ba haka ba? Amma Dangote ce wani mai kuɗi ne, ka ce kai fa baka yadda ba, sai maka bayanin da aka yi wani mai kuɗi. Ina fatan fahimta. Amma irin su Imam Bukhari, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, irin su Imam Muslim, irin su Tirmidhi, irin su waye, a zo har zamanin baya baya, irin su Ibn Hazm al-Zahiri, su Imam Baji, Ibn al-Bari al-Namari, Abubakar Ibn Arabi, a zo duka a ta tafiya waɗannan malamai har a zo wannan zamanin, malaman zamanin nan gaba ɗaya, irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz, dattijan arziki, Allah ya kansu da rahama, irin su Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, dattijan arziki, shi ma Allah ya kansu da rahama, irin su Malam Muhammad Amin Shanqiti, Allah ya kansu da rahama, irin su Ibn Jibrila, irin su Salih Fawzan Fawzan, irin su Malam Nasiruddin Albani, su ce matsala kaza ga take, kawai wani sai ce shi fa yana da shakka bai da ba. Majnun definitely. Wannan typical kamata a kai psychiatric. Ina fata kun fahimci wannan abu. To haka da haka hadisai mutawatirai ba mashaka, amma hadisi in ya zama ahad, to duka sai an bi wancan ka'idoji da muka karanta, sannan a tabbatar da shi hal huwa maqbulun aw mardudun. Kun fahimta? A bincika, in ya tabbata sai a ce na'am, haza hadithun maqbulun. Saboda mene? Ya bi wancan ka'idoji. Idan kuma ya kasa cika ka'idojin, sai a ce hadithun mardudun. Amma mutawatiri ba a mai haka. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To Allah samu dace. To yawan yawan ɗabaka ta farko, to kai yaudare ka, lowest number ake kallo da shi za a hukuncin hadisi din. To Allah samu dace. To malam ya ce, ko ban ci abun? Azizun maru sunaini aw thalatha, mashhurun maru fawqa ma thalatha. Mashhur shine ruwayar daga uku zuwa sama, matuƙar bai kai haddin mutawatiri ba. An fahimci wannan abun ko? To Allah ya samu dace. Sai ce hadisi na gaba kuma, wa kullu ma qallat rijaluhu ala. Oh to na'am, ma'an anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Akwai hadisi sunan shi ma'an'an, hadisi ma'an'an, ya ce ka an sa'idin an karam, kamar hadisin da ya zo da an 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 a cikinsa, to sai a ce haza hadithun mu'an'anun kuma musalsalun bimaza bil an ana. Kun gane ko? Kenan kaga da zai ɗauke siffa sama da ɗaya kenan. Huwa musalsalun bi an ana wa huwa mu'an'anun kuma. To me ne ke nufi kenan an ana a cikin hadisi? A wajen malaman hadisi akwai yar matsala ne a cikin shi. Kun gane? Su malaman hadisi suna so ne idan za ka ga masu magana ya zama direct da kuma tabbaci an ji. Da haka akwai kalmomin da aka fi so a cikin hadisi, ba irin sami'tu, domin sami'tu ba dama kai ƙarya, kace na ji, to ana bincika wa ɗayan biyu ne, ko dai zama gaskiya ko dai zama ƙarya, ba za ka wahala da shari'a ba.
Haka nan suka ce haddasana da akhbarana, sarahuha shine sami'tu. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma ita an ma'anarta daga, in na ce daga Abdurrahman ko, to ta yi na ji inda kaina, ta yi kuma wani ya zo ya gaya min daga Abdurrahman ɗin. To kun ga ɗan wannan ihtimali ɗin, to sai malam sai aha, sai a tsaya nan kuma ba za a sa kai tsaye ba. Kun fahimta? Sai an bincika, shi ne magana kai muku, sai an bincika a ji to shi da ya ce daga Abdurrahman sun yi zamani ɗaya da shi. A wajen Muslim in sun yi zamani ɗaya da sai ce to ya anshi an ana shi mutumin kirki ne, sai sun yi zamani da malami. Yanzu duka mana mun yi zamani da malam Albani misali, ko ba haka ba? Sai ka ce mana an Muhammad Awal Adam Albani, to kai za a kalla, kai fika ne, amintaccen mutum ne, eh, sai a ce to shikenan, a wajen Muslim sai ya amsa. Amma a wajen Imamul Bukhari sai ce a'a, akwai gyara. Da kuka yi zamani, ka taɓa zuwa Kano ko Malam Jafar, Malam Albani ya taɓa zuwa Abuja? Kai ka je Zaria ko Albani ya zo Abuja? Aka ce eh, ya zo. To yaya, an samu haɗuwa? Ina fatan fahimta. Aka ce eh, an samu. Sai to ya anshi wannan, good. Amma sai aka ga sanda ka gama malantaka gaba ɗaya Albani bai zo Zaria ba, ko kuma ya gama malantaka kai baka zo Zaria ba, duk da kai zamani guda ɗaya. Sai su ka gana akwai mushkila kenan, akwai yiwuwar baka ji daga wajen shi ɗin ba. Shi sa sharuɗan Imamu Bukhari a littafin da tsanani, shi sa ana cewa in ana gwada littafan sai a ce Bukhari yana sama akan dukkan sauran, saboda tsauri da ya sa wajen ansar hadisi ɗin. Ina fatan fahimta. Amma Imam Muslim a cikin muqaddimar littafin sa na Sahih Muslim zaka je yana ta mai da martani, ya za a ce mutumin kirki fiqa sabat ya ce ya samu hadisi daga wani a ce ba a yarda da shi ba? Har wasu ka ce Imam Muslim yana raddi ne ga Imam Bukhari. A'a, ba ga Imam Bukhari yake raddi ba. Kun fahimta? Ba kuma da Abdullahi ibn Madini malamin Imam Bukhari yake raddi ba. Wato istiglal ne wasu ka so su amfani da maganar Imam ne Bukhari cewa sai an samu sama wajen su rejecting ɗin waɗansu hadisai. To su ne yake wa raddi da wannan abin. Idan ya zama wani yana da wata aƙida mummuna, sai aka zo, to amma akwai gaskiya a ɓangaren shi, sai ka zo kana goyon bayan gaskiyar nan, to in baka yi sa'a ba sai amfani da wannan sai justify ɗin dukkan matsalolin shi da wannan gaskiya da ka faɗa. Misali, ina fatan fahimta, akan maganar alwa'ad wal wa'id, kai mu ƙetare ko, saboda in do zance cika ba za a gama karatun nan ba, kuma ga sauran baituka da yawa, wata ran mahaɗi insha Allah ta'ala ne. A taƙaice Imamu Muslim ba da Imam Bukhari ke wannan faɗan ba. Allah samu dace. Ku yi haƙuri, watakila tun dai ana son kafin fahimta, sai dai watakila next year an ƙara shiryawa a zo littafi na gaba sai a ɗan ƙara faɗin karatun. To ya ce to amma an ana matsala ce za ku, don haka idan aka samu hadisi da an ana, to ana nufin cewa akwai danja a wajen, sai an bincika kenan. An gane ko? Wa mubhamun, hadisi da yake mubham kuma shi ma sunan hadisi ne makaranta. Haza hadisi mubhamun ay ma fihi rawin lam yusamma, shi ne hadisin ga mai ruwaya amma ba ambata mana wani ba ambata sunan shi ba. Kun gane? Sai a ce an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ko akhbarana rajulun min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To akhbarana rajulun, wani mutum, waye shi? Gashi ne rajul, mun san namiji ne ba mace ba, ko ba haka ba? Amma waye shi tukuna? To irin wannan idan wanda ya ba da hadisin suka ne, hadisin shi ya inganta. Kun san dalili? Saboda ai su sahabban manzon Allah kulluhum udulun, dukkan su adalai ne. Sanin sunan shi ko rashin sunan shi ba zai cutar da hadisi ba. Sanin waye shi ko ba a san waye shi ba dai ba zai cutar da hadisi ba. Matukar wanda ya ba mu daga manzon Allah, daga sahabin, shi amintacce ne, ya ƙetar ƙa'idoji din, to sai amsa. Kun fahimci abu? To amma idan wannan mubham din wani mutum ne ba sahabi ba, Tabi'i ne ko tabi'i tabi'ina, to nan matsala take, a nan ba za a amsa ba sai mun san waye wannan mutumi ɗin. Ko da kuma ka ce mana wa an rajulin khairi ahli Baghdad, daga wani mutum mafi alkhairin mutanen Baghdad, sai mu ce a wajen ka ne, amma mu gaya mana shi mu san waye tukuna. Haka malaman suke, sai ka faɗa masu waye tukuna. Ta yi kai a wajen ka ne mutumin kirki, yana ƙauyen ku ne mutumin kirki, amma da zo Abuja ya ga daɗin Abuja ya san ya canza, ko ba haka ba? Ko kuma Abuja ce ta mai ɗaurin minti, ya ji wahala ya koma gari sai kama bango yana kiran sallah, amma nan baka ba san halin shi ba. Ina fatan fahimta. So sai ka mana bayani waye wannan tukuna. Idan har ba a gane waye wannan mubham din ba, to hadisi ba ya samu matsala kenan. Ko ban ci abun ko? To irin sai a ce fihi rajulun mubhamun, kuma suka ce ko da ibhamun nan da lafzu ta'dil ne, la tuqbal riwayatul mubham walau ubhima bi lafzi ta'dil. Ba an san waye mubhami ko da an kawo shi lafazi na cewa eh mutumin kirki ne, sai an bayyana shi tukuna. Jama'a kun fahimci mubhami ko? To Allah samu dace. Na ga malai cewa ma wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa bidduhu dhaka allazi qad nazala. Yawa, to wannan kuma bace na mana bayani kan wani shi ma tsari ne na isnadi. Akwai al'ulu, akwai an-nuzul. Al'ulu, akwai an-nuzul. Al'ulu ko al-hadith al-ali shine hadisin da adadin mazajen da ke cikin isnadin ba su da yawa. Kamar cikin Sahih Bukhari, tsakanin Bukhari da manzan Allah akwai wanda bai wuce mutum uku ba kawai tsakaninsu da manzan Allah. Kaga uluwi ne da tashi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma a ruwayar Bukhari akwai ruwa da yake tsakanin shi da manzan Allah mutum tara. Ko ban ci abu? Akwai inda ke mutum tara, huɗu, biyar, shida, bakwai har tara. To amma akwai inda ke mutum uku. An ce hadisai sun kai 22 ko da bakwai cikin Bukhari waɗanda suke haka. Amma a Musnad Imam Ahmad hadisai sun fi 200 da tsakanin shi da manzan Allah mutum uku ne. To duk aka samu adadi mai karanci a cikin isnadi, to sai a ce haza hadisun ali ko kuma isnadun ali, hadisi ne da ya samu ɗaukaka daraja. Dalilin sa suka sami wannan saboda ai wato binciken zai mana sauƙi. Idan zan mutum tara nan, wanda mutum uku, mai mutum ko zai fi kusa da gaskiya akan mai mutum tara ɗin nan. Ina fatan fahimta. To idan ya zama adadin mai yawa, shi kuma in ya zama adadin mazajen da yawa su kuma, to sai a ce haza isnadun nazilun. Ina fatan fahimta. Musamman ya zama sai ya zama na ruwaito wannan hadisi daga malam wanda da isnadi zuwa na zuwa ga manzon Allah da isnadi mutum biyar a cikin shi, kuma ina da wannan hadisi zuwa manzon Allah mutum shida. To mai mutum biyar ɗin nan ba wasu ukun can da ba na misali ba, sai a ce da shi mene? Ali. Mai mutum shida shi ko mai kenan? Nazil. Ina fatan fahimci wani abu. To shi ma wannan ilimi ne da magabata sun ga struggling wajen samun shi gaskiya. Sai ga mutum ya tashi tun daga Bagadaza har Misra saboda ya samu ragin mutum ɗaya isnadi don ya samu uluwi. Sai ta tun daga Asbahan ya kama har Madina yana neman ya samu ragin mutum ɗaya isnadi. Wallahi waɗannan malaman hadisi idan kana kallon su, wallahi za ka ɗauka ba mutane ba ne wallahi. Amma in ka ji mutum na taɓa hadisi yana zage ko yana kumfan baki, bai san menene hadisin, bai san kuma ya aka yi ba ne. Wallahi ina ga maka wannan magana. Shi san aka taɓa hadisan za ga malamai suna jin haushi, suna yunƙura, ka ji maganganu masu zafi a kai, saboda ba san yadda aka yi ba ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Masana kai yanzu da ka sha wahala aka kake bodin, aka sa ka ɗebo ruwa, aka ɗauko cefananka aka ce ka kawo na babanka ne maka kai wa siniyo ɗinka, aka mammangare ka, ka sha wuya. Yanzu da ka samu aiki ka ɗan samu abu tattali, kuma babanka dama talaka ne, da ƙyar ake haɗa na akwati za a turo ka makaranta. Kaga za ka daidai da ɗanka da yake shi kawai ya tashi ga komai ragada ne kawai shi kenan, sai bai mai kimanta komai saboda kawai ya tashi ga abin da a sama kawai. To idan mutum ya gama abu san bai san yadda aka hau aka sauka ba, sai ga abin bai kima a wajen shi.
Amma wallahi waɗannan mutanen haka suka sadaukar da rayuwarsu da komai da wahalalunsu wajen tara hadisan nan. Sai ka je kana karanta Sahihu Muslim, in ya ce maka qala haddasana fulanu an fulanu akhbarana Ibn Abi Shayba kaza kaza, sai ka ji ya sa wata hasabe ha'un, ma'ana hawwala sanad, ya juya ta makaranta. Sai ce maka haddasana Ali bin Hujr, sai ya kai sai ce ha'un, ya kuma wata makaranta, haddasana wan Uthman bin Abi Shayba, haddasana Ibrahim, sai kaga ya koma. Kun san ma'anar wannan cancanza makarantar? Ma'ana wannan hadisin ƙwara ɗaya zai kawo maka fa ba wajen malami ɗaya koye shi ba, duka wannan malamai na gama ya koya. To abin da baka maki, ba wai zama suka yi ba kamar da ake abin nan za a defense. A'a, wannan ne ya je ya koyi wannan a Misira, ya koyi wancan a Iraki, wancan ya koyi shi a Madina, wancan ya koya, duka haka ya yawo ya sai ya koyi wannan karatun. In kai za ka ce to tun da hadisin ba sai na wahala ba. Wannan yawon da yake yi wajen koyi wannan karatun, a cikin wannan yawon sai ya samu wata kalma kwara ɗaya wadda bai samu a wancan ba, wadda ta ƙara fassara hadisin, wanda ba da yanyi wannan yawon mu ba mu samu ba yanzu. Amma wani sai zo ya zage su kawai, shi tashi haka nan kawai. Jama'a, an yi adalci kenan a rayuwa? Kawai kana AC, kana cin kaza da kwai. Allah kuwa, Allah samu dace. Abu ne na fitina kawai. To su salaf magabata kudama sun ga yawo wajen samun hadisi isnadi yanke mutum ɗaya, ballanci a ce za su yanke mutum biyu, ai ba ƙaramin ƙori suke je samu wannan malamin ba. Wa bidduhu zaka allazi qad nazala, kishar uluwi shine annazil ko annuzul, shine wanda aka samu ƙarin adadi, sai a ce furahu fulanun bil uluwi wa fulanun bin nuzul. Wani rawaito shi da adadin mazaje kaɗan, wani kuma da masu yawa. An gane al'ali annazil ko? Nan gaba ya ce wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zikin. Duk magana daga jingina, adabtahu ay asnadtahu, wadda ka jingina ta ila ashabi zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan mutanen kirki kenan malam. Wa'annan sahabbai waɗanda kuma su ne suka yi dakon duk wannan ilimin da sai ma Bukhari ke bi suna nemowa. Ina fatan fahimta. Manzon Allah zai same suna sharholiyarsu, ana bautar gumaka, aka ce kaza, an saba da mukami da kuɗi, suka ce, ya ce inni rasulullah ilaikum, suka ce sadaqata, suka ce kayi gaskiya mun bi ka. Aka ƙwace masa arziki, aka kore su a gari, aka ƙwace masu mata, wasu ka yi mun mutu, wasu aka tsintsinke masu hannaye, jijiyoyi. Wanda su ne sabon manzon Allah. Idan ya ce ku zo mu tafi jihadi, babu makami, haka za su yi bin sa. Ku zo mu yi kaza, ku yi kaza, in aya ta sauka cewa ku yi kaza, su za yi. Kutiba alaikum siyam, su za su yi. Kutiba alaikum alqitalu, su za su yi. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud, su ne duk. Ya ayyuhallazina amanu kaza kaza kaza, duk su ne wa'annan. A cikin su manzon Allah ya aura, kuma su suka aure ƴaƴan manzon Allah. A gaban su wahayi ke sauka. Ina fatan kwanci wannan abun. A kansa in punishment ya zo, a kansa ake yi. Wannan mutane shi sa Allah sai ya ba da abin da suka yi. Yaban da Allah ya ƙarshe kuma sai ya ce to ya ba su aljanna. Da kanshi Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim athara sujud dhalika mathalun fi at-taurah wa mathalun fi al-injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع لغيظ الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما. Kaji sifar da Allah ba su. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, manzan Allah ne. To wallazi na ma'ahu fa, waɗanda suke tare da shi fa, Allah ce ashiddau alal kufari rahama bainahum, suna da tsanani ga kafirai amma masu tausayi da rahama a cikin su. Shi sa yaƙin Mu'uta da aka je, an wasu juna, an wasu makami, sun samu rauni sojoji cikin sabai. Aka zo aka ba wani ruwa, yana wayo a ba ruwa zan sha, aka ce ga ruwa, sai ji na kusa da shi ya ce ruwa, sai ce shi a fasa, a je a ba dan uwan shi. Aka ƙetare aka je a ba dan uwan nasa, shi ma ya ce a ruwa, Sai ce shi ma ya haƙura. Wani ilmi a je a ba wancan ɗin. Da aka je kama kai wajen na ukun, shi ya mutu. Aka dawo na biyun ya rasu, na farkon duka sun rasu. Wani irin mutane ne wa'annan? Su ne mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya gaya masa cewa, su ne mutanen da Allah maɗaukai ya gaya masa fa cewa in ka wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna da tsananin buƙata amma suna fifita su a kansu. Har ta kai ga mutane ne fa mutum zai raba gonarsa ya ba bako da ya zo gari. Annabi ya ce dan da annabi kuma Madina an gari baki suna zuwa wajen shi, annabi sai ya ce to wannan na haɗa ka ɗan wataka da wani. To aka haɗa shi kenan, sai ce to na ina da mata guda biyu, bari su fito ka zaɓi da kake so. Wannan ba tatsuniya ba ne fa. Dan Allah Ustaz, za ka iya in yi zaɓi amarya fa? Wato ana ba labari sai ka ɗauka kamar ba a duniyar ba abin yake ba, kuma hakikatan ya faru. Sai ya ce zaɓo da kake so saka, ya ɗaura, sai inda ya ɗaura maka ya biya kuɗin sa kyau. Ya ce to ina da gida. Sauri fa. A'a, to ai waɗannan mutanen sai an bayanin su ne jama'a. Wato mu 'yan salafiya muna da wata aƙida ne, duk wani mutumin kirki ne sai mun faɗi kirkin su. Wallahi da malami da ya hidima ta arziki, da basarake da ya hidima ta arziki, da mai kuɗi ne ma ta arziki, da talaka da hidima arziki, to idan muka zo sai mun jinjina mun bayyana, don wannan shine aqidan ko manhajin da muka samu a Qur'ani kenan. Allah ya ringa kiran su yana jinjina masu saboda a dalilin fallarsu. Shi yasa mu a zaka kalma ta faɗin Alhaji Haruna Danja. Me yasa? Saboda na abin arziki da yi. Za ka ji muna ta faɗan shi, Malam Albaina ta kira ya jinjina masa. Za ka ji mun kira almalam Hudu Cikaji, wani malami ne da ya hidima. Abubakar Gumi kam kullum sai mun faɗa. Ina fatan fahimta. So duk wanda ya hidima ga din haka ga Allah yi. Usman an bashi aljanna saboda hidima da kuɗi, Abubakar ma an bashi saboda hidima da kaza. Da jashi basara ke ne ya taimaka musulmi, shi zaman da Allah har da ya mutu a garin sai da aka mai sallah a Madina. Ku daina ɓoye aikin arzikin mutanen kirki jama'a, haka ake yaɗa mutanen kirki a faɗi arzikinsu da alherin da suka yi. Dole abin kirki a faɗa. Shi yasa ba za mu taɓa ƙetare maganar sahabbai ba sai mun faɗi su waye, don akwai zindiƙai masu zagin su. Ina fata an fahimci wannan abin. Don baka ba san su ba, ba a san su ba. To kai ina la raji'un. Kai sai wani da wani datti da wani abin nan kawai malam. Wai yana Abubakar eh kaza ya faɗi maganu akai. Duk fa abin da aka faɗa akan sahabbai fa Allah ya kira ce in ma laifi ne ko sai Allah ce to ai kun yi kaza ku sabu kunta al Imran. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna masazallahum shaytanu bi ba'd ma kasabu. Sai Allah ce mene? Iyaka ka ce sun gudu a wajen yaƙi ko? To Allah ya kawo Qur'ani ce sun gudu, amma sai ce mene? To amma ya yafe masu. To kai kuma yanzu kana kan cewa ai wani ma ya gudu, saboda dabba ne kai. Dabba mana. Allah ya ce sun gudu amma na yafe masu, kuma Allah ne wali su, kuma ya ce ya ma ba su aljanna, amma har yanzu kai kuma kana magana wai wani ya gudu a wajen yaƙi. To kai aka guduwa? Bala za ka ce baka yadda ba? Ina fata ko fahimci wannan abu. Allah samu dace. Ku yi haƙuri ba. In dai aka zo kan sabai kam sai mun jije wuya nan. Dan so muke ma su aljanna firdausi. Muna fatan inda sabai suka je lahira Allah kai mu can wajen. Kai kuma da kake jin haushin su, kai kuma Allah kai ka inda ka dace. Ina fatan fahimci wannan abu. Ha. To Allah samu dace. Wa ma adabtahu ila al-ashabi, duk abin da ka jingina shi zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min qaulin nan magana au fi'ilin ko wani aiki, fa huwa mawquf, sunan shi mawqufi wannan. Sai ce wannan aiki ko wannan magana ta wannan sahabi waje a fi asarin mawqufin misali. Allah an fahimci abin ko? In hadisi kai a ce wannan rawahu fulanun marfu'an, ma'ana ya danganta zuwa manzon Allah, sai a ce kuma rawahu fulanun mawqufan, ma'ana ta tsaya kan sahabi kenan. Malaki cewa zukin, ma'anar zukin ai shine fafham, ka fahimci wannan ka'ida din. To yanzu wannan sai mai taƙaice abin nan kenan. Siffar magana akwai marfu'i, akwai mawqufi, akwai mene? Maqdu'i. Allah samu dace.
Wa mursalun minhu sahabi saqat wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Akwai hadisi kuma nau'i mai suna mursal. Shi wanda ne mursal? Minhu sahabi saqat, wanda sahabi ya faɗa a cikin sa a jerin ge isnadi din. To mun faɗa kafa manta cewa mun ce shi sahabi adili ne wannan. Kun fahimci wannan abu? To idan ya faɗi mai matsala kenan? Kuma Imamu Ibn Mubarak ko Ibn Mubarak ke cewa mursalun inda Ibn Muslim ke cewa mursalun inda ahli ilmi bil hadisi laysa bi hujja. Hadisi mursal a wajen da wani hadisi ba hujja ba ne, ba aiki da shi. To sai a ce me laifin shi in sahabi ne? Da haka wani suka ce wannan magana ta shi malam mai Baiquniya akwai gyara a kai, domin in dan sahabi ya ba matsala. To amma waye shi ne ce abin da ya kamata malam ya ce shine wa mursalun man fawqa sahabiyyu saqat. Kun fahimta? Man fawqa sahabiyyu saqat, wato mursal shine wanda ya ansa wanda ba sahabi ba ya faɗi. To da aka ce wanda ba sahabi ba, zai yi wa tabi'i ne, ina fatan fahimta, domin tabi'i guda biyu da ce waya ɗin. Idan aka samu tabi'i in ko ibara mafi sauƙi shine mursal, shine ma rafa'ahu tabi'iyyu, shine tabi'i ya kawo hadisi marfu'i ya ce annabi ya ce ko annabi ya yi. To wannan ya zama mene? Mursal. Saboda shi dai bai zama da manzan Allah, bai ga manzan Allah ba, dole mene? Akwai wanda ya gaya mai. To wanda ya gaya mai ta iyo sahabi ne, ta yi mene? Tabi'i ne, ta yi tabi'i guda biyu ne masu gaya, duk a ana samun haka. To kuma a tabi akwai mutanen kirki, akwai na banza, da haka sai an faɗa a tantance. Da haka in dai aka kewaye gaba ɗaya mursal ne wannan, to wannan hadisi ya samu matsala kenan. Don an fahimci wannan. Sai ya ce wa ƙul garibu, kuma ka ce garibi. Nau'in hadisi garib mun ga mun bani shine hadisi zama ta hanya guda ɗaya. Shi garibi sun kasa gida biyu, akwai garibul mutlaq, akwai garibul nisbi. Garibul mutlaq shine wanda tun daga ɓangaren ɗaliban manzon Allah, sahabbai kenan, aka samu mutum ɗaya ya ruwaito, to sai a ce shi al-garibu al-mutlaq. Kun gane? Ko kuma ana ce al-fardul mutlaq, da ana ga mashi wannan suna din tun da mu yi bayani kan fardu. Kun gane? Kamar hadisin innamal a'malu bin niyyati, ba wanda ya rubuta cikin sahabbai sai wa? Sai Umar ibn Khattab. Duk inda ka je, ko da ka ga wata ruwaya, malamai ba sa kallon ta dan bata tabbata ba, amma in dai hadisin nan tabbatacce ne, to daga Umar dan Khattab ya aka rawaito. To wannan garibi ne mutlaq. Ba ana nufin kawai manzon Allah da shi da shi kawai gama ba, a'a, an faɗe shi da yawa, amma ba a samu wanda karɓa sai Umar, ba a rawaita ba sai shi. Shi ma Umar wanda rawaita a wajen shi shi kadai ne. An fahimta? Wanda ya rawaita a wajen Umar shi kadai ne, duk da Umar ya kantar da hadisin a ina? A mimbarin Juma'a. To da haka wanda ana ce garibu al-mutlaq. To akwai garibi kuma wanda shi a tsakiyar isnadin ne, sai a ce shi in an samu irin wannan garaba din, kamar maka da misali na Aziz da waye, ko da sauran ɓangaren hadisin an samu yana da yawa, amma a nan wajen a ɗabaga guda ɗaya mutum ɗaya ya rawaito shi, sai a ce shi ma hadisi ne garib, amma mene? An-nisbi. Kun fahimta? Al-garibu an-nisbi. Allah samu dace. To shi ma matsala ne, ina fatan fahimta. Sun ce da yawan hadisai garibai ana samun matsaloli a cikinsu, amma in an apply wancan ƙa'idojin an tabbatar da shi kuma, to ya ƙetare kenan. To yanzu sai mu dawo wancan, mun bayani kan hadisi azizi, mun mashhur, an yi garibi. Yanzu ko na ce sunansa in haɗa gaba ɗaya sai a sunan shi barakal ahad. A cikin shi aka samu mene? Al-maqbul da mene? Al-mardud. A cikin ahad ake samu al-maqbul da al-mardud. To malai cewa kullum malam yattasil bi halin, duk hadisin isnad ya zama bai sadu da juna ba ta kowanne fuska ne. Lam yattasil bi halin, bai sadu da ko ta kowace fuska ne. Isnadu, ma'ana isnadin sa bai sadu da juna ba, mun qati'ul awsali, shi ake cewa mun qadi, wanda sadosa ta yanke ta tsinke. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa, dukkan wani inqida'i a hadisi, wata gociya da za mu hadisi ana ce da shi mene? Al-munqadi. Suna general kenan da ake bashi, domin goce a cikin isnadin hadisi Ta iya faruwa kamar Bukhari, sai ka ce maka wa qala Abu Huraira. To ina Bukhari ga Abu Huraira? Kaga bai gan shi ba. Dole akwai mai kenan wanda ya faɗa ne faɗa ya faɗa. Kaga menene in kiɗa kenan? Ko kuma ce qala haddathana fulani fulani, sai a zo kan wani wanda kan tabi'i sai ce annabi ya ce. Kaga an samu inqida'i kenan. Ko kuma a tsakiya a samu gociyar haka, ko kuma tsinki tsinki haka, duk nau'i ne na gociya da tsinki a cikin isnadi. To in ka so duk waɗannan nau'i dukkan suna da suna, za mu ji. To in ka so dukkan sunan da ake ba shi ne mene? Al-inqida. Kun fahimta? To amma in an so a bambance shi ne sai mu ji cewa inqida'in da aka samu daga ɓangaren tabi'i ya ce annabi ya ce, ya sunan shi? Mursal. Kun gani? Hadisi mursal nau'i ne na mene? Na inqida'i shi ma. Jama'a kun fahimci abin ko? To duk da malam bai kawo sauran ba, sai mu'addal kawai kawo. Idan aka samu ta ɓangaren musannif Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, sai zama an samu tazara ta mutum ɗaya ko mutum biyu daga inda aka samu hadisin, to shi ana ce da shi mu'allaq. Sunan shi mene? Mu'allaq. Kun gane? Yau ko mutum ɗaya ne tsakanin Bukhari da wanda aka rubuta hadisin babu, ko biyu ko uku ko sama, sai a ce mene? Ko ya shafa isnadin ma sai sunan shi mene? Mu'allaq. An fahimci wannan abun ko? To idan kuma ya zama a tsakiyar isnadin ne amma ba a jere ba, nan da wannan suna da amma can babu wani, can ma da wannan suna da amma can babu wani, ko kuma mutum ɗaya ne babu kawai a ciki, shi kuma suna ce da shi munqadi. Kun fahimta? Da haka munqadi yana suna general, yana suna kuma suna khas, shine wanda aka zama gociya a cikin isnadin. Kun fahimci an samu rage nawa kenan yanzu nan kidayi? Mun sa akwai mursal, akwai munqadi ko akwai kuma mu'allaq. Yawa, to sai wanda ya zama a tsakiya ne aka samu mutum biyu babu a jere, mutum biyu sun fada cikin isnadin guda biyu a jere babu, nan sai muga wane ya kamata ya ga wane da wane, sai aka samu babu mutum biyu. Ina fatan kwanci wani abu kamar tabi'i tabi'i ne sai rafa a hadisi, kaga an samu akalla mutum biyu kenan. To shi kuma ana ce da shi mene? Mu'bal. Kun ga nau'i na guda nawa kenan? Guda huɗu. Eh, mu'bal ba ga zai karanta. Akwai mu'allaq, akwai munqadi, akwai mursal, akwai mu'bal. An samu nawa kenan? Nau'i guda huɗu kenan ko? Yawwa, to sai na biyar din za mu zo shine ta dilisanci. Wa'annan duk a fili suke ga malaman hadisi. An bace wannan ko? Sai ce to wa kullum ma lam yattasil bi halin isnadu munqadi al alsani, dukkan isnad da bai sa da junansa ba ko ta ne, to sunan shi munqadi, suna na gaba ɗaya kenan. Amma suna da suna na rabar ba kamar da kuka faɗa. Wal mu'dal as-saqit min husnani, akwai ne na gaban hadisi sunan shi mu'dal. As-saqit min husnani shine wanda mutum biyu suka faɗa a isnadin amma ma at-tawali a jere, amma da zai biyu za su faɗa amma a tsitsinke, sunan shi mene? Munqadi. Barakallahu fikum. Wa ma ata mudallasan, hadisin da ya zo an magudi a cikin sa, mudallas kenan, nau'ani, nau'i guda biyu ne. Akwai nau'i ne inqida'i, shi kuma sunan shi tadlisanci. Shi abin da aka ware shi, shi kuma ba a fili ke ba ne, shi ne baya mana magana. Yace mudallas nau'i biyu ne. Al-awwalu isqatu lishaykhi, na farko shine mutum ya jefar da malaminsa, wa an yanqula amman fawqahu, sai ya ruwaito daga wanda ke sama malaminsa, amma bi an wa an, da lafazin an ko lafazin an mai alhamza ko mai an baki. Kun fahimta? Yanzu malami ne sai zo zai ba da hadisi, ya yi zamani da malami guda biyu, sai wannan malamin da ifi ne ko kuma yana da matsala, wancan na gaban shi kuma lafiyayye ne. Ina fatan fahimci wani abun. In ya zo sai cire wannan mai raunin wanda shi ya ji daga wajensa misali, sai ya jona da wancan mai nagarta din, amma ba zai ce haddasana ko samitu ba ko an ba'ana, wanda ke sa ya ji, saboda suna da tsantsani kasi ƙarya. Sai ce an fulanin ko an daga wancan, ko ƙala fulanin ko zakara fulanin, lafazin da ke nuna kai gama gari sai ka ɗauka ji ne. Ina fatan fahimta. Amma su malaman za su ce akwai matsala na waje. To wannan shi ma menene? In kiɗa'i ne. Shi.
Yasa aka ce shi kuma sunan shi mudallas, shi mai aikin kuma sunan shi mudallis. Kun gane? Mai yin wannan aka gano sunan shi mudallis, shi kuma hadisi ya zama ne mudallas. Kun fahimci abin ko? To zai bar shi da sunan shi. Yanzu ce muku a Muhammadu Awwal ya karantar da mu kaza, Malam Muhammadu Awwal ya karantar da mu kaza, Malam Jafaru, Malam baban Aisha, baban Zainabu dan Adam ya karantar da mu kaza. Da wanda nake magana kenan? To kai ne da ka sani kake furta tsaye, amma yanzu ai na faɗi sun me yasa ban sai hadisa na Jafar Mahmud ba? In na faɗa kowa zai gane shi. In na ce Muhammad Awwal Adamu, ka gano ake yi Albani. To muna ban ce haddasa Muhammad Awwal Albani ba, ka kuwa sai gane. To shi ne wannan karan idan ya tashi sai siffanta shi da siffar da ba za a gane ba. Wataƙila ya shahara da alkunya Abu Qatada ne, Abu Qatada da haka aka san shi, amma mai yawa sunan shi Abdullahi ibn Ibrahim, ko ba haka ba? Sai ce haddasa Abdullahi bin Ibrahim, ko sai an Abdullahi bin Ibrahim. To waye san shi? Domin ya shahara da mai alkunyarsa. To duk irin wannan tactic ɗin na wayan sakayawa, wai shi kada ya ƙarya, amma dai yana so ɗan magudin ya ɗan sa duhu a cikin al'amarin haka. Wannan nau'i ne ta nisanci. Shi yasa su malaman duka sai suka zauna suka gano da wane da wane da wane suna ta dilisanci, duk aka fitar da sunansu, kuma aka sa su a hierarchy. Wane yana mataki first class na tadilisanci, wane na second class, wani third class, duk sai da aka tsara su ma. Ana samu dace. Sai ce wa ma yukhal thiqatun fihi mala, da hadisin da wani amintacce saɓawa mala, jama'ar amintattu irinsa, bai ƙitar ba ko? To fa shaf, wannan shi ake so shaf. Je mai bayani game da shaf, shine amintaccen mutum ya saba wanda ya fi shi aminci ko kuma wasu amintattu masu yawa, sai a ce da shi shaf. Ka ruwaito hadisi, wasu su ruwaito wannan hadisin, sai na ka ya saba masu, saɓanin kuma da ba za a ce ziyartar siƙa ba ne, ba za a iya haɗawa ba, to sai a ce naka hadisin ya zama shaf. Su kuma nasu ya zama muka ce al-mahfuz ko? Hadisin ka zama shaz, nasu ya zama ne al-mahfuz. Wal maqlubu nau'i ne shi ma na hadisi al-maqlub, a ce hadisin maqlub qismani, shi kuma maqlubi gida biyu ne, tala ga yanan biyu. Sai ce ibdalu rawi ma bi rawi qismun. Nau'i na farko na maqlubi shine musanya marwaici da wani marwaicin. Wannan shine nau'i na farko. Wane ne a cikin isnadin sai ka canza shi da wani, sai a ce qalabahu fulano ko fihi qalbun, ma'ana wannan hadisi an samu jirkici a cikinsa. Wa qalbu isnadin limatinin qismun, kuma a juya isnadi zuwa ga wani matani daban, shi ma nau'i na biyu ne. Kenan nau'in kalbu guda biyu ne. Shine fulan rawi da ka samu hadisi shine Murratu bin Ka'ab. Sai wani abu ɗauke ka, ƙwaƙwalwa ta ci amanaka, sai ka ce a kamar na Ka'ab bin Murra. To akwai malami Ka'ab bin Murra, akwai Murra bin Ka'ab. Sai ka juya shi, sai a gano ai hadisin na wane ne, sai ce ka samu kalbu a cikin isnadin ka. Ina fatan kwanci wannan abun. Yawa, to wannan na biyun shi kuma kalbu isnadi matanin isnadi ne shami misali ko hijazi, an san ga malamin da ke da shi, hadisan na wane ne, sai ka zo sai ka ɗauka, sai ka zo da hadisan tiriyan tiriyan tiriyan, sai ka ɗauko wani isnadi na daban, hadisi na daban, matani daban, sai ka jona wannan isnadi ɗin. Ina fatan kwanci wannan abu. Shi ma an samu kalbu kenan. Madadin ka ƙarasa ka buji matanin wane ne, sai ka kawo wani daban. To wannan irin kalbu ɗin galiban malamai suka yi shi da gangan ne shi kuma, saboda a jaraba ka ka nuna koko ne ɗan kiyakiya ne. Imam Bukhari kafin iso ƙasar Bagadaza, kun san Bagadaza shi ce kwata ta ilimi a wancan lokaci din. Kafin iso gari labari ya cika gari cewa akwai Muhammad bin Ismail Bukhari zo gari, ana ta labarin haddan shi da kaza da kaza. Sai wai malaman garin Bagadaza mutum 10 suka ce bari a jaraba shi a gani, a ga da gaske ne abin da ke faɗa ko wa abin nan ne kawai cika baki ne, don akwai malintar da cika baki ce kawai.
Ina fatan fahimta. Allah kuwa yawa. Sai suka ce to kai da ka samu hadisi 10 duk ka rikita su. In ka kawo hadisin matanin sai ka ɗauko hadisin wani ka sa, in ka ga sannan ka cakuɗa shi. Suka jeran hadisai goma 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 so 10, nawa kenan? Hadisi 100. Duk suka rikita su, a ɗauki isnadin nan a kai matanin can, a ɗauki matanin a kai can, duk suka rikita. Da aka zo aka je da Malam Bukhari, aka zauna aka yi ta kaza, sai aka ce alaga wata malam muna tambaya ne kan hadisi kaza. Sai ya ce qala haddathana fulanun qala akhbarana fulan an fulanun qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Alaga wata malam, wannan hadisi me zaka ce? Sai ce la a'rifuhu, ban san shi ba. To hadisi na gaba, qala haddathana fulan akhbarana fulan an fulan an fulan qala qala rasulullahi kaza kaza, ma za ka qulu fi hadha alhadith? Sai ce la a'rifuhu, ban san shi ba. Wasu mayin malaman suna suka ce ya gano, ya gano. Ina fatan fahimta. Su ko masu jarabawa suna so sai ya faɗi, suna gan abu shi ma shi duk shirme ne. Kun fahimta? Yawa. Don wasu mutane suna ƙarfin basira tsiya, su masu basira sun gano, su kuma waɗannan da suka zauna akwai hadisan amma basira ba ta kai ta wa'ancan ba. Sai ka gama za ka ce to dama duk an cika gari za ka zo an ce kai kaza kaza ne, za ka kasa riga ce a ku zauna tukuna, ku zauna. Sai suka zauna. Ya ce amma kai wane hadisinka da ka kawo isnadin shi ba matanin yana wajen hadisin wane da ya kawo isnadin kaza, da haka hadisin ka han fulani an fulanin ba ƙala ba wannan matanin ba ne, nan wane ne. Shi kuma wane da ya kawo isnadi matanin na wajen ka ne. Ɗarin nan fa gaba ɗaya hadisi da ka fa duk sai da ya gyara su daidai da daidai, bai da kowanne zuwa ga inda yake. Sai aka sun da kai kuma. Ina fatan fahimta. Fa az'alu lahu bil imama, a lokacin ka tabbatar shine Imamu ahlul hadisi fi asri, suka sallama mai a wani lokacin. Wannan abun ka je ka auna ka ne yawa ko wace abun ko to wanda ya fi kuskure gane kuskuren ko ya mai da hadisan ciki mai da su inda suke kowanne, kuma ya haddace da isnadin, ko bai manta wani shi kawo na wani ba. Imam Bukhari ke da malam a yana so a ce sai an yi tarihin shi ba, amma wata ran da tare da haɗin insha Allah. To wannan kalbu isnadin limatinin kenan, ba dan fahimta. Eh, amma muka ce galiban da gangan suke, kamar yana ga muku idan mutum na karatu yana karatu sukan dan wani jarabawa malaman hadisi. Wanda ya fi haka shine Ahmad ibn Shu'aib, Imam Nasa'i, sai dan jeho ta magana gani daga ka kiya karatun ka kuwa. To wata ran ya je na haka, Imam Ali bin Madini yana karatun wani ɗalibi sai dan jefa mai magana ko zai cafka, ya sa kafa tokare shi, ya ce za ka talƙini. Ina fatan fahimta. To wasu masu shirman kuma sai su ansa, amma haka abin yake. To a ci gaba ɗora, sai ga sun kakkaɓa riga, wannan malam ba za shi hadisin shi ba, sai a gaba ƙyale shi. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. To hadisi na gaba, wal fardu ma qayyatahu bi siqatin aw jam'in aw qasrin ala riwayatin. Akwai ne na hadisi mai suna fard. In kun fahimci garibi da muka faɗa, to bai da bambanci da wannan. Kun fahimta? Shi fardu shi ne dai garibi, amma a nan ya ce ma qayyatahu bi thiqatin, wanda ka ƙayyade shi da wani thiqa, ka ce tafarrada bihi fulano. Shi ne idan ya zama ta ɓangaren sahabbai ne min asli sanad, sai a ce da shi fardu al-mutlaq. Kun fahimta? Idan ya zama zuwa a tsakiya ne ko zuwa ga wani babban malami ne, sai a ce da shi al-fardu an-nisbi. Shine ma qayyata bi thiqatin. To au jam'in da ya ce ko zuwa ga wasu jama'a ko zuwa ga wani gari, a ce hadal hadith la yu'raf illa an misriyina. An fahimta ko? Ko tafarrada bihi an shamiyina, wato shi ne rawaito hadisi daga mutanen ƙasar Sham ko wannan hadisi, ko hadisi ne shami ko hijazi. Au qasrin, ko kuma ka takaita ruwaya ala riwayatin akan wata wani mutum ka ce lam yarwa hadal hadis an fulan illa fulan. Misali Imam Malik yana ɗalibai da yawa, an fahimta? Sai zama ɗaliban shi duk ba su kawo hadisin nan ba, sai Abdullahi ibn Wahab ne ya waito daga shi, ce tafarar da bihi Abdullahi ibn Wahab an Malikin. Kaka ƙasar wannan waya specifically daga Abdullahi dan Wahab zuwa ga mene? Imam Malik. Ta ɗaliban shi ko ba su waito wannan hadisi din ba.
Wannan shine au qasrin ala riwaya. Wa ma bi illatin gumudin aw khafa, hadisin da ya zo kuma da wata illa ko kuma illa ta zama ɓoyayya, ba a zahiri take ba, sunan shi mu'allal. Wannan hadisi sunan shi mu'allal. Illa na ga muku wani abu ne ba abu guda ɗaya ba, suna da hanyoyin illolin, amma misalin da za mu baku shine da hadisin da ko wa ma bi illatin aw gumudin aw wa ma bi illatin gumudin aw khafa, hadisin da ke da illa wanda ke da rintsi ko ta ɓoyu. Misali, malamai suka gano hadisi ke cikin Sahih Muslim, hadisin saba, cewa mutum bakwai annabi zai za su ga ino Allah ranar ba wata ina su ino Allah madaukakin sarki. To hadisin aka ce daga ciki akwai mutumin da ya ba da mene? Sadaka da hannunsa na mene? Na dama, har hagu bata sani ba ko? Yawwa. To amma a mutum ya yake sai ya ce da mutumin da ya ba da mene? Sadaka da hannun hagu, ya zama dama bata sani ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Ba ka ce to wannan yana da illa ta mene? Cewa asali ya samu kalbo ne a cikin hadisin. Kamar da ku duk an mai soki hadisi na shi mene? Illa. Da haka to wannan hadisi ya samu illa, ya samu rauni, cewa saboda an gwara da sauran marwatan hadisin duka sun ce da mene? Da dama. Musamman abin da aka sani a musulunci da me ake badawa? Da dama ko abin nan. To irin wannan sun aka samu kusa ce hadisi ne mu'allal, hadisi ne mai illa. Inda sai ce indahum, a wajen sun malamai na hadisi, kan urifa, an riga an san shi akan haka. Wa ikhtilafi sanadin aw matin, hadisin da yana da saɓani na isnadin sa aw matani, ko kuma matanin sa yana da saɓani, yau a ce wannan, gobe a ce wannan, yau a ce an fulani an fulani, gobe ce kuma an fulani. Misali a ce maruto daga Malam Miftahu, gobe a ce daga Malam Ibrahim, jibi a ce kuma Zirkifulu ne. A cikin isnadin da aka samu wannan, ko aka kasa tarjihi, ko a matani shi ma aka samu iddirabi din, yau a ce wannan, gobe a ce wannan, ba a samu magana kwara ɗaya ba. Sannan kuma dukkan hanyoyin da suke magana ƙarfin su guda ɗaya. An fahimci rabon ko? To sai a ce da wannan hadisi muɗari. An fahimci rabon ko? Ba za a ishe shi ba saboda ba a haddace yadda ya kamata ba. Inda uhailul fanni, a wajen ma'abota wannan fanni, tasgidi na ahal, wannan uhailu tasgidi ne na ahal, ba wai ya rena su ba ne, game waƙa ce ta sa ya faɗi haka kawai. Wal mudrajatu fil hadisi, akwai nau'i na gaba shine mudraj. To mudrajat a cikin hadisi ma atat min ba'd alfaz ruwati tasal, shine abin da ya zo daga cikin lafazan masu waya saje da hadisi din. Hadisi ne aka kawo, sai lafazan marwata sai saje da hadisin, sai a ce wannan in aka sai a ce wannan hadisi akwai idraji a cikin shi. Misali, hadisin da muke cewa al'umma ta zo na kiyama suna da farin fasa ko da farar hannaye, wanda ya ga dama ya samu rafin ko ya tsawaita gurarsa, ya ati ummati yawmal qiyamati guran muhajjalina min athar alwudu, fa man istata'a minkum ay yutila ghurratahu falyaf'al. Annabi ce za a zo ran lahira fita suna da farar fuska da fararen ta inda ake alwala. To a ƙarshen sai aka ce annabi ya ce wai wa man istata'a minkum, wanda ya samu dama ya tsawaita gurrarsa to yi. To asalin gurra shine fari a fuska. To fuska tana da waje da a tsawaita ta ne, tana da abin nan, domin farkon shi shine gaban batin sha'ari fil ada, ƙarshe shine zaƙan nan iyakar shi kenan. To sai na za tsawaita ba ni za tsawaita ta. Kun bai abin ko? Sai ka gano to ai wannan karatu ne na mai ruwan hadisin Abu Hurairah da rawaito shi, yana ce sai Muslim ko shi zo da wannan ƙarin fa manista da, sai aka gano cewa wannan ƙarin fasa abubuwan, domin shi an kama shi idan zai alwala, amma a ɓoye shi ma yakan kawo hannun da hammata. Dan to inda haka ne, bai sa yake ɓoyewa? Amma fahimtar shi ne yake ganin cewa to ta mala Albani ce da ganin Abu Hurairah ba fulatani ne, ni ba barbare ne, ba wasan bare bare fulani ba ne ko Malam Umar kun sama barbare ne ko kai wa fulani wayo ba. Yawa, to sai ɓoye, sai wannan sai malam Albani ce to ka gan shi mutum ne mai son, ka san fulatani akwai son ado ba fulatani musamman ba rume ba. Yawa, to in ya zo ne sai ya kawo shi haka. Shi da aka ce to wannan idraji ne Abu Huraira, ƙarin magana ta yake. Don haka aka gano inda ya ƙara ɗin sai a mene, A cire, sai a amfani da inda hadisin ya tsaya. Da dai sauran misalai da yawa malamai ke ka a cikin idraji. Lokaci da ya ƙure, ko haƙuri dan abu ne samu sai haƙuri shi haka nan. Wa ma rawa kullu qarin an akhi, abinda duk ɗalibi ɗan uwan ɗalibi ya rawaito daga ɗan uwansa, mate ɗinka na makaranta, kai wata a gurin shi, shi ma wata a wajenka. Ai ana haka ko? Yawwa, mewa ya je wata makaranta ya samu hadisai, kai baka samu ba, ko kuma a makarantar kuma kai baka zai shi ya je, to sai kai wata a wajen shi ma wata a wajen ka, sai ce mudabbaj, sunan shi mudabbaj irin wannan ruwaya din. Fa'ida wannan shi ne kar ka ce a to ai dan makarantar su ne, za a ce kuma ya rawa a wajen shi, ka samu rudani ka kaman ba haka abu yake ba. A kakka damu, ana yin haka. Ana ruwaya ma ɗa ya ruwaita daga babansa, baba ya ruwaita daga wani, kuma ruwayatul aba'i anil abna'i, ana samun haka. Sai ce to wannan mudabbas sunan shi, fa'arifu haqqan, ka san wannan kaso haƙiƙanin sani, wantakhi, kai alfahari da sanin haka din, ai waftakhi bi ilmika li hadha an-naw' min al-hadith. Muttafiqun lafzan wa khattan muttafiq. Na gaba shine nau'i muttafiq da muftariq. Wannan asali abu guda ɗaya ne, amma malai raba shi gida biyu, muttafiq wal muftariq, nau'i guda ɗaya ne. Amma ga ce wa ma rawa muttafiqun lafzan wa khattan, sunan daidai ittifaqi lafzan wa khattan, a lafazance da a rubutu. Khalil ibn Ahmad da Khalil ibn Ahmad akwai bambanci? A rubutun abu ɗaya ne ko? A lafazin guda ɗaya ne. To amma a iya samun masu sunan ba mutum ɗaya ba, kamar shi Khalil ibn Ahmad a wajen malaman hadisi mutum guda shida ne. Akwai wanda mai arudi ɗin nan, malamin nahu, malamin Sibawaihi ba, akwai kuma sauran suna nan su guda biyar. Jama'a kun fahimta mun ko? Ko Salih ibn Abi Salih, ko kuma Salam, mutum guda nawa ne? Abdullah, akwai ibn Abdullah bin Salam, su ma akwai su da yawa. To idan ya zama sunan ya zama iri ɗaya, sunan ƴaƴa da na baba, wani lokacin ma hadda na kaka, to wani lokacin hadda na saba, kamar Muhammad ibn Jafar Ibn Jarir at-Tabari. Wannan sunan kaga duk sunan uban ɗaya, nasaban ma duk ta zama iri ɗaya, kuma duk a zamani ɗaya suka yi. To inda matsalar ke ma, shi wannan ɗayan ahlus sunna, ɗayan kuma ɗan shi'a. Kun gane? Muhammad ibn Jafar Ibn Jarir at-Tabari, shi ma wancan sunan kuma zamani guda ɗaya. To dole malamai suka buƙaci cewa fa sai an rubuta tafai don a tantance wa'annan mutanen. Inda kes ne ke, in dukkan su amintattu ne, to ba mu da matsala. Amma ta wannan amintacce ne, wannan ba amintacce ba ne, wani munkarin hadisi ne, wani mugaffal, kaga dole sai an tantance. To shi ne suka buƙaci rubuta tafai. Imamu Khatib Baghdadi ya rubuta, sannan ga sanan malamai sun rubuce rubuce akan wa'annan nau'i na al-mu'talif, muttafiq wal muftariq. To shine sai ce wa didduhu fi ma dhakarna muftariq, kishiyarsa shine wanda ku ambata shine muftariq. Na ce muku malamai sun gyara a nan wajen cewa abu malam ya raba gida biyu, amma abu ɗaya ne, muttafiq da muftariq. Ai muttafiqu lafzan wa khattan, amma muftariqu ashkhasan. Kun gane? Sun haɗu a suna amma kuma sun sha bamban a shaksiya ɗinsu, ba mutum ɗaya ba ne. Sai na gaba ce mu'talifun muttafiqun khattan faqat wa didduhu mukhtalifun fahshal ghalat. Na gaba mu'talif shi kuma muttafiqul khatti faqat, rubutun ne iri ɗaya kawai, amma wajen faɗin fa ba ɗaya ba ne. Kun gane? Kamar Umara da Imara, mai bambancin su? Kasara. To in aka rubuta su ai ɗaya ɗaya za ka gani kawai. Umara, ainun, mimun, alubaki, sai ra'un ko sai takuri. An fahimci abun ko? To wancan a sa damma a ciki, wannan a sa kasara. To wanda ba a sa wannan wasalin ba, duk abu ɗaya ne. Kun fahimci abun ko? Kamar salam da salam, mai bambancin su? Shadda ce kawai. To shi ne ce mu'talifu muttafiqu khattan faqat, shine rubutun ne iri ɗaya kawai, amma wajen lafazin fa an sha bamban. To irin wannan nau'i shi ake cewa al-mu'talif wal mukhtalif, shine sun yi itilafi wajen rubutu amma mutane daban-daban. Fakhshal galat, mala ce ka ji tsoron kuskure, domin duwa suna faɗa kuskure wajen wannan abun. Wal munkarul fardu bihi rawin gada, akwai nan hadisi mai suna munkar.
Shi ne wanda marwaci guda ɗaya ya wayi gari, ta'diluhu la yahmilu tafarruda, adalcin shi, nagartarsa ba ta kai ya kaɗaita da wayar hadisi ba. Ma'ana mutum ne fake-fake, sannan kuma aka duk inda aka je aka dawo sai a ga shi ne da wannan hadisi din. Kun gane? Mutum ne mai fake-fake kuma duk sai a ce wannan hadisi munkar. Kun gane ko? To Allah ya sa mu dace. Nakara a hadisi tana da yawa, amma dai mu tsaya a nan wajen. Sai na gaba, matruku ma wahidun bihin farad. Akwai na gaba shine matruk, shine ma wahidun bihin farad, shine wanda mutum ɗaya kaɗaita da shi, wa ajma'u li da'afihi, dukkan malamai kuma sun ijma'i cewa mai rauni ne shi. Fa huwa karad, ay fa huwa mardudun, wannan shi ba za a ansa ba. Mai hukuncin shi da wancan da wannan, da munkar da matruk?
Wancan ba ijma'i a
Yawwa, shi wancan babu ijma'i, amma ta'diluhu la yahmil tafarruda, amma wannan ajma'u li da'afihi wa huwa karad mardudun ne wannan. To na gaba ya ce wal kadhibul mukhtalaq al masnu, ƙarya da aka ƙirƙiro ta, masnu aka sana'anto ta. An fahimci abin ko? Alal nabi, aka jingina manzon Allah, fa zalikal mawdu, wannan shine ake ce mawdu. To wannan shine mafi sharri cikin hadisai da ake da su. A samu wani ya ƙirƙira ƙarya jingina manzon Allah. Galiban masu yin wannan abubuwa nau'i ne na mutane, ina fatan fahimta. Akwai zanadika wanda sun shigo musulunci don su ɓata musulunci, sai a kawo wasu hadisai wanda su discourage din musulmi akan wasu abubuwa da yawa, ko su ɗauka su yawo da su akan ba su ne kuma hadisan manzon Allah ɗin ba. To suna yin haka. Sannan akwai wanda suke manzon Allah ƙarya, suna cewa nakdibu lin nabi la ala nabi, wai suna ƙarya ne don taimako annabi, ba wai don su ɓata annabi ba. Kamar wani suke ƙarya akan cewa in kai kaza za a baka lada kaza, in kai kaza a baka lada kaza. Kun gane? Misali, akwai wanda ya sa duk wata sura in ka ji zaka da zai ce maka in ka karanta ta tana da falala kaza, in kana karanta idza ba za ka yi talauci ba, in kana karanta wata dukkan ba za ka yi kaza ka samu kaza, in ka ko kalwa da una fi fadail suwar. Shine mutane suka kakkara hadisai saboda falala. Aka kama shi, in ba na mata Nuhu ibn Abi Maryam, aka ce kai aka ke wani abu, sai ce a mun ga mutane sun sakaci da karatun Qur'ani, shine muka dan kakkara waɗannan falaloli ko sa motivated din mutane su dinga karatun Qur'ani din. Ina fatan fahimta. Sannan sufaye suna ga cin masu manzan Allah ƙarya. Kun fahimta? Saboda mene? Saboda kawai su abin nan, kamar misali wanda suka manzan Allah ƙarya cewa annabi ya ba Shehu Tijjani wuridi misali. To ana tsakanin shi manzan Allah shekara nawa? Shi Tijjani na kwata kwata bai shekara 200 da rasuwa ba, amma yayi kenan. Hijira 150 aka haife shi. Eh to 200 ka ci zuwa da 50 kwata kwata, amma ai shekara 1150 ba a haife shi ma tukuna. To ina ya ga annabi wai ya ga shi kazatar lama na mata, kuma sai ka kawo wasu abubuwa daga manzan Allah. Wannan ƙarya ce. Ina fatan fahimci wannan abu. So suna iya za ka ji shirɓagiya kala kala. Ina fatan fahimci. Akwai wanda ji shi ma na faɗa wai mutanen lahira suna can suna ta murna da Inyasi, wai suna mai mara ba ko yaushe aka tashi kiyama kowa na kamar shi wasan ma ka je abin nan. To shi ma Inyasin ma ya tsira da kanshi ma tukuna. Ta inna lillahi, Allah kama da wata Allah. Eh, na ji wani cikin sufa yana ba ni labari wannan abin nan ne, raha ne kawai. Wai shi an taɓa hatare shi, in fashi za su masa fashi, wai ana harbo su, ana harbe harbe, idan aka harbo shi bule ya zo shu zai same sai ce Shehu Inyasi, wai sai bule sai kwana shu sai ya kwana sai ta bar wajen. Na rantse da Allah ku zo min da shi, zan sa bulala kuma ta kira sai na zane shi, das zan mai ta das wallahi. To kuma wannan addin sai mutane su ɗauka su ƙarya wajen ba komai ba ne. Sannan ga su masu yin wajen Allah ƙarya, ɗan Shi'a. Wani malamin shi aka same shi, waya kuke magana ce a mu idan muka zo da muka ga abu yake kawai da Allah lahu hadisa, sai bai da shi hadisin manzon Allah kawai, ba ruwansu. Saboda ne ba sa jin tsoron Allah, ba sa wato ko Ahlus sunna ba ku ne ko kuke addini yadda Allah ke ba. Shine ku ne kuke cewa me ya zo a Qur'ani, me ya zo a hadisi. Amma ba ku ba, kowa yana ganin me malamin su ne ce kawai. Za ga da mutane sun fi kambama malamansa akan manzon Allah. Mu kuma Ahlus sunna za ku yi mamaki ko? Sai ku ce za ka da ana mana goyi cewa Ahlus sunna sun cika faɗa, malaman su ba su riga masu ba da kaza da kaza.
Ai alheri ne a cikin mu, shi yasa ake haka. Shi ne duk wanda ya zo da ba daidai ba ko sai mu amsa. To Ahlus sunna da ake wani tantance su kuma ba, idan shi ya girba ƙarya sai da ce sadaqallahu Shehu. Ina fatan fahimta. Idan ya ɗebo kaza sai dai ai shiru, idan na sai kaza sai dai ai shiru, ai burin burin a ce ka a ji kunya. A'a, a musulunci ba wannan. Jama'a, duk wanda ba daidai a musulunci sun ba daidai ba. Idan liman ya salati, sunan mene wannan abu da yi? Salati, ya samu lada. Tsakanin da Allah, idan ya ashar sai ya samu lada? To in yi ashar sai mu ce yayi salati? Sunan me yi kenan? Ashar. Idan fasto kuma ya salati, sunan shi me kenan? Salati, amma gairu maqbul. Ina fatan kwanci wannan abu. Idan fasto ya sarka, sunan shi sadaka. To a musulunci babu wannan abu. Jama'a, Khalid ibn Walid annabi ya aika, je ka kai wa'azi, in sun ƙi ka yaƙe su. Aka haɗa mai sojoji, ya tafi, ya je ya samu mutanen ba su iya larab ba, su fahimci musulunci ba. Riga sai suka ce mashi saba'ana, saba'ana, saba'ana. To a farkon musulunci aka ce sabi'i shine wanda ya tawaye ga al'adun addinin gargajiya ko a musulunci. Su a wajen mushrikai zagi ne a ce maka sabi'i. Kamar da aka ce maka dan izala zagi ne, ko ba haka ba? Kafin kowa ce shi ma dan izala ne, da na gaske da na ƙarya, ko ba haka ba? Yawwa, ah, kamar kalmar salafiya da ai zagi ake. Za ka ce maka wannan salafi ne, sai aka ka wannan dan tawaye ne. Yanzu ko ma sai rubuta a salafi shi ma. Ina fatan mun ji wannan abu. To in aka ce da ka sabi'i a da, a lokacin farkon musulunci, zagi ne su a wajen su. To shi Khalid ibn Walid bai fahimci fiqhin wa'annan mutanen ba. Da yin wasu suka ce saba'ana saba'ana, a su a Hausarsu sun mene? Sun miƙa wuya, sun musulunta, su ma sun zama 'yan tawaye ga addinin gargajiya. Shi kuma sai ya ɗauka da mene? Irin wancan kalmar ta zagi ce. Da haka sai shi kun faɗa masa da yaƙi. Sallah ɗan wasu suka ce a'a, baka fahimce ba ba yake kana gina suna zagin musulmi, yi yaƙe su, aka kan bursunan yaƙi. Sai ce to kowa ya kashe nashi. Abdullahi ɗan ce ba zan kashe nawa ba, ku tafiya. Kuma labari ya kai wa manzon Allah cewa ga abin da Khalid ibn Walid yayi. Yace inna lillahi raji'una. Cikin jama'an nan ba wanda ya mai gyara? Aka ce akwai wanda sun gaya mai fa ga yadda abin yake. Annabi ya goyi ya ce cikin al'ummar shi dama a kenan ba za a samu, ba za a gushi ana samu masu gyara ba in aka samu wani kuskure. To ka duba, Khalid shine kwamanda, sabula da wasu ne sojoji, amma da kwamanda ya ba daidai ba, shi suka ce sadaka Allah kwamanda, suka ce a wannan ba daidai ba ne. To ogan namu kwata-kwata, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai gidan namu kakaf, Allah kaɗa mushi aljanna. Da aka je aka ba shi labari nan da ne assembly ya haɗa mutane a haɗu, ya ce na ji labarin abin da Khalid ya yi. Ya Allah, jama'a ku shaida ba na ba wanda. To ai shiru, yan jarida kan ku buga, sai a dandanne ai wannan abin, ko ba haka ba? Amma tun da gaskiya ake so a tabbatar, kuskure sai a faɗi kuskuren. To amma kun samu ne faru? Annabi sai ce to mutum da aka kashe, aka lissafa, sai annabi ya biya diya. Ashe ba Khalid ake faɗa shi ko zage shi ake ba, amma wani abu ba daidai dole a faɗi wannan ba daidai din ba. Amma tun da ni ne aika shi kuma dole zan take responsibility na abin da aka yi. Dole annabi ya biya diya wannan da aka kashe din. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So ku daina damuwa ce wai Ahlus sunna su suna war juna raddi. To sahabbai ma su juna raddi. Kuma ka kalle muna nan a tare, raddin mu ba gaba ba ce mu. Idan kai ba daidai sai a ce ba daidai ba ne, gashi dalili kaza, ga daidai ba daidai, ga daidai, ga daidai. Yau wancan ma da haka ake tsare shari'a din kan. Amma in aka bata gulma irin ta suwa da wani a ce ai burin burin ai to wannan ba addinin musulunci ba ne. Da haka mutane su gyara wannan. Allah sa mu dace. Jama'a mu kiyaye. Annabi ya ce man karbu alai muta'ammidan, hadisi shi ma mutawatiri, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, faletta ba a maqado minan nar, ya nemo zaman shi a gidan wuta. Ba zan gushe sai mutane nasiha. Da yawa mutane ana magana, in mutum ya so kan ra'ayin shi sai ce jama'a ba ai annabi ya ce kaza. In kai wasa kai ma sai jefa ka wutar, sai ce wani haka ba ne, musamman oga da yaron gida. In oga ya sharɓo ta yi ƙarya ce annabi ya ce, eh kai ya ba haka ba ne, sai ka ce haka yake. To da kai da shi duk kun zama kuma annabi ƙarya, kuma duk wuta za ku tafi.
Wallahi malam, na taɓa sa wani mai tallan magani, annabi ya ce duk wanda kwana 40 bai yi sabis in kaza kaza ba, irin masu sifika yana ta yi, yana ta magana, ya ta annabi ƙarya. Me yasa yake ƙarya? Saboda ya sayar da maganin shi ya samu kuɗi. Da jira sami malam magani, ya ce ka magani kaza, ce ina so zan saya, amma na ji ka ce annabi ya ce, a ina wannan karatun yake? Sai ya shiru ya kalle ni. Na ce a'a, zan siya, amma a ina ne annabi ya faɗi wannan hadisin? Ina son jin duba ne, na ji akwai falala. Da yake mai yawa ne, sai ce a'a malam, dai gyara za ka yi min gamin gyara, ban san hadisin da yake ba. Ina fatan fahimta. Na ce to abin da zai maka kenan, gyaran da zuwan maka. Lalle ilallan wannan ba wannan hadisin da kake kira, kuma kai tsoron Allah, daga yau ka tuba. Wannan abu ba zai kawo rabon da Allah bai shirya maka ba. Don haka ka gyara kai tallanka da wayan na jika na yan magori, ka san za ka koɗa maganinka, amma kai ka wani bakariya za ka shiga wuta. Yace kuma ya gode, ya gode, kuma ban kyautar maganin. Ina ba ta fahimta. Ai akwai mutanen kirki ba jama'a. Da haka ku kiyaye, kana magana kamar ka ce annabi ya ce, ko muka ce Allah ya ce, tashin taimake ka. Malam Muhammad ibn Usman, Allah ƙara masa aure da lafiya, akwai littafi da yake rubuta, muna fatan Allah ba shi ikon kammalawa, irin kurakuran da suke yawa a bakin Hausawa, wasu shirka ne, wasu kaza ne, wasu kaza ne. Muna fatan Allah ba shi dama don mutane su gane, su kiyaye harshen su, da karkaje lahira kai ta sallah, kai ta azumi, wa kila makana ta yake hidima alheri, ka ji a ce ai kawo annabi ƙarya, wuce wuta. Ina fatan fahimci wani abu. Allah sa mu dace. Sai kun san akwai malamai suka ce ma mutum mun abin da ƙarya ma ya zama kafiri. To Allah ya kyauta ne. Ya ce wa qad atat kaujar har makaruni, wannan baituka sun zo ga sanan kamar jauhar, precious stones, me ake cewa da su da Hausa? Ta gwalagwalai ko duwatsu masu tsada, diamonds, golds da sauransu, shine jauhar. To sun zo ga sanan kamar jauhar, wayannan duwatsun ba su da suna da Hausa ne? Sai dai don ma'adanai ko? Yawwa, sun zo kamar ma'adanai almakanun waɗanda suke rufe a cikin kwasfansu. Samaitu ha manzumatal baiqoni, na sa ma wannan nazma suna manzumatal baiqoni. Fawqa 30 bi 40 atat, ta zo da baiti sama da 34 a ƙasamuha, wato karkaso su ma kuma bi khair kutima, sannan kuma da alkhairi aka cike wannan littafi din insha Allah ta'ala. In ka duba karkaso su ma sun kai 34, Allah sa mu dace. Fa amma wannan karatu ne na firamare aka yi fa a babu matsalolin hadis. Ina fatan fahimta. In Allah ya sa maka albarka a rayuwa, sai ka je ka ta expanding, haka ake yi. In ka fahimci abin da kyau, to kana zuwa duk littafin da aka rubuta na wannan zai tan ƙara buɗa maka ne, za ka ta ƙara gaba gaba insha Allah. Ba zama za ka yi baka ce an gama Baiƙuniya, sai ka je ka ɗauki littafi na gaba, shine Nukhbatul Fikr, sai ka ɗauki Talkhisu abin da mai iktar ulumul hadis. Haka za ka ci gaba kai ta yi, kai ta yi. In Allah ba da sai ga mutum kai ba ka zama Nasiruddin Albani din a Najeriya. Allah sa mu dace. Kamar da muka faɗa dai tun farko, wayannan karatuka da waɗansu su muna da su a cikin tashar mu ta Annasiha TV, wanda za a same su gaba ɗaya. Kamar da muka ce, akwai ulum da za mu ci gaba da tsarin karantarwa, littafai na addini tun daga na aƙida da na hadisi da sauransu insha Allah ta'ala. Sannan karatukan Sheikh Malam Albani, Allah ya da rahama, za a same su a cikin wannan website ko wannan tsari da a Facebook da YouTube da sauransu. Karatukan Malam Ja'far suna nan. Wannan mashru'i ne muke da shi a Nasiha TV din, a wanda shi wannan na malaman sunna ne, amma a yanzu karatukan da suka bayyana a shi kawai su ne karatun mutum uku: karatukan da ni nake gabatarwa, da karatukan da Malam Albani da na Malam Jafar su aka fi. Idan kana son ƙarin bayan, za ka kira mu a lamba gashi nan: 08036 a 63836963, 08063836963. Wannan shine insha Allah. Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muka yi kuskure ko ganganci kuma, Allah kai mai afuwa ne, yafe, Allah ka yafe mana. Wanda suka zo abin da makanta, Allah ka sa albarka a ciki. Wanda suka saurara su ma, Allah ka yi masa albarka a cikin abin suka saurara. Da wanda za su yi ko su gani a kama da su ma, Allah ka sa kowa albarka a cikinsa.
Allah ka sa aljanna ta koma a gare mu. Allah ka raba mu da dana sani duniya da kiyama. Allah ka wanda sani da kiyama. Allah ka cikin malamanmu da malaman malamanmu da iyayenmu da kakanninmu da Allah gafarta musu. Dukkan musulmi tun zaman annabawa da har musulmi ƙarshen duniya, Allah ka gafarta wa kowa. Ko sai da ke mu za ka yi addu'a ka haɗa dukkan musulmi gaba ɗaya. To Allah ka ji kan musulmi dukka gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna ita lafiya. Mun san ba yin ba ne ka yanzu ma ba yin ba ne ka kawo ta haka din. To har nan gaba Allah ka zauna ta lafiya. Duk abin da wannan ƙasa matsala Allah ka san shi. In ba mu da ƙarfi a kansa, kai kana da ƙarfi a kansa, Allah ka mana maganin matsalolin gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu alaikum.
Allahu Akbar. A Sheikh Dawud Ibrahim Zahiri, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu dai kowa ya ji samfuri ne na Darul Hadith Salafiyya wanda take a Zaria, assasawan marigayi a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Allah muke roƙo ya masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa. Sai Darus Salam, ina nufin masallacin nan kawai sai na ji mu kaman ga mu can a Darul Hadis. Allahu Akbar. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah a yi haƙuri, yau an ɗan ƙara lokaci kaɗan dan dai a yi a cikin kuma alhamdulillah malam dai an kai ƙarshe. Gobe akwai zama na 10 na ƙarshe a jeren giyar waɗannan darussa na daura, wanda shi malam zai gabatar da muhadara. Shi kuma insha Allah normal muhadara ce, don haka ba za a tsawaita kamar yau ba insha Allah, akan abin da ya shafi
Tamassuk.
At-tamassuk bis sunna. Allah ta'ala ya sa mu cikin ahli sunna har ƙarshen rayuwar mu.
Amin. Amin.
Akwai tambaya da wani ya rubuto, sai dai tambayar ban sani ba ko ya matsayinta.
To ai
Tambaya ce guda ɗaya, yake cewa me ingancin yin raka'a biyu bayan fitowan alfijir? Sai na biyun yake cewa, to ta bin da ita kan sai hankali, yake cewa karanta me hukuncin ko ingancin karanta Surat Yasin da safe, wai har da ba da lokaci da ƙarfe 9 na safe.
Yayi Allah rufa asiri. In yana nufin in alfijir ya keto a raka'a guda biyu, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Hadisi ya tabbata annabi yana yin sallah raka'a biyu. Annabi Aisha take cewa ba wata nafila daga manzon Allah yana ba ta cikakke kula irin raka'atul fajr. Idan alfijir ya keto kafin a asuba, wato sunna ne mutum ya raka'a guda biyu, musamman a gida. In kuma ka zo masallaci ne zo kai a sallah a gida, a masallaci yayi. Wannan sunna ce mai ƙarfi. Annabi ko a tafiya ko a zaman gida bai wasa da wannan nafila din. Har ma ya ba da sauƙi idan lokaci ƙurewa ka zo ka tada ana sallah, kai bi sallah. In ka gama sallah asuba sai ka yi na nafila ta biyu. Wannan ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani iskali, babu gora a kansa. Allah sa mu dace. Maganar soti ya sun kuma akan ta hada ma sa lokaci ƙarfe 9. Kowa ya ga mai oho, a lokacin ma ba fa ƙarfe ɗin nan sa'at suke lissafi da shi, ba irin wannan ma lissafin ba ne. Da haka wannan zan ga ci abu da muka faɗa muku, Nuhu ibn Abi Maryam ya kirkiro ya sa su, shine fada'il suwar, falaloli na suru zaka kaza, ba wani abu da ya tabbata akan haka. Haka nan akwai hadisin suke kirkira, shi ma bai inganta ba. Daraqutni ya rawanta shi, shi ma cewa wai annabi yana kan wai iqra'u ala mautakum sura Yasin, idan mutum ya mutu akan ta musu, shi ma bai inganta, malamai suka ce. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace.
Akar makalla, afwan, akwai wata nan da yake cewa Musnad da muttasil, wanne ne darajar shi tafi zama?
Muttasil shi ne sama akan Musnad. Ai shi muka ce dukkan muttasil Musnad ne. Dan ba zan muttasil ba sai ya yi me kenan, ya zama Musnad tukuna. Eh, insha Allah. Allah sa mu dace.
To insha Allah wannan muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai kar a manta, in Allah ya kai mu ranar Alhamis akwai goron sallah.